Bismillahirrahmanirrahim. Abu Naka, babi na 33. Sai dai kuma nan take sai ya ji zuciyar shi tana raya mishi zai tsaya ya ga an yi wa Saddiƙa adalci, tunda dai ai ta yi haƙuri, ba na shekaru 7 ne da auren nasu, amma ba ta taɓa buɗe baki ta yi wata magana ba. Assalamu alaikum, suka jiyo muryar Kawu Gide yana sallama daga bakin zaure. Da sauri Gwaggo Habiba ta fito daga wurinta don taron ɗan uwan nata, sai dai ganin Mus'ab biye da shi ya sa ta kaucewa ta koma, zuciyarta tana yi mata ƙunci, ganin yadda Mus'ab shi ma ya rame, har ma gara ita Saddiƙar da tashi. Kin tara su ne a nan kina yi musu ƙarya suna sauraron ki? Za ki fita ki ba mutane wuri ne ko kuwa? Da sauri Malam Abdullahi ya ce mishi a'a, ba fa irin wannan hukuncin za a zartar a tsakaninsu ba, don tun da ta kawo maganar gabanmu to gaskiya da gaskiya ne kawai zai yi maganin al'amarin. Abu ta yi maza ta ce gaskiya kenan. Ke Saddiƙa, dawo ki zauna ki faɗi abin da ya dame ki. Babu zare ido cikin lamarin balle a je ana tsorata wani. Ta koma ta sake zama can gefe a rakuɓe. Malam Abdullahi ya zuba ido yana kallon ta. Kin ce kin gaji da zama da shi, me kike so a yi miki? Cikin natsuwa ta ce so nake a raba mu. Gaban Mus'ab ya yi mummunar faɗuwa. Kan shi a sunkuye ya yi maza ya ƙara sunkuyarwa. A raba ku a kashe auren kike so? Ya yi mata tambayar idon shi yana kanta. Ta ce a'a baba, zama da shi wuri ɗaya ne kawai ba zan iya ba. Gaba ɗaya kowa a ɗakin ya samu sauƙi, tun ma ba Mus'ab da Abu ba. A bar ni in zauna a gida shi kuma ya je can ya yi zaman shi. Ya yi miki wani mummunan abin kenan? Abu ce ta yi tambayar, hankalinta a kwance, saboda ta gane rikici tsakaninsu ne ya dawo da Saddiƙa gida, ba rabuwar aure take so ba. Ta ce bai min komai ba, na gaji da zama da shi ne kawai, saboda na gaji da halin shi na son kai, bai san kowa ba sai kanshi, abin da ya ga dama yake yi, in ya tashi yi kuma baya tausayin kowa. Kawu Gide ya ce a'a fa Aisha, ya isa, ya isa haka, don sun ɗaure miki gindin ki yi magana ba yana nufin za ki zaunar da mu ki zage shi a gabanmu ba ne ba, ki faɗi abin da ya kawo ki in ji tun ranki bai ɓaci ba. Kanta a sunkuye ta ce, aikin shi zai sake. Kawu Gide ya ƙara tunzura ya ce to in zai sake aikin shi ina ruwanki, da can ke kika samar mishi wannan ɗin da yake yi? Abu ta kalle ta a hankali ta tambaye ta, wani garin zai koma ba kya so? Ta gane dai ba a gane maganar ba, don haka ta gyara da cewa ba aiki ba, tiyata. Gaba ɗaya aka ɗauki salati. Tiyata? Abu ta yi tambayar da ƙarfi, ta kama baki ta riƙe tana kallon shi cikin mamaki. Saddiƙa ta ci gaba da bayani kanta a sunkuye. Aikin shi na farko tilasta ni ya yi na yarda, ya kuma hana ni faɗa muku. Da aka ce ciwo ya dawo ya ce zai koma na ce a'a, a haƙura har muka yi rikici da shi. Na ce to kar ya sake yi min maganar. Ban ankara ba sai kawai na ji shi a asibiti wai ana aikin. Yanzu kuma sun sake cewa wai ya fara dawowa ya zo yana gaya min zai sake komawa. Duk da na ce a'a na san ba zai fasa ba. Shi ya sa na yi hanzarin dawowa gabanku, don ban san ranar da zai tafi ba. Kina da gaskiya, Mus'ab ya ci a guje shi. Tana maganar tana kuka. Wata tiyatar za ka sake komawa bayan duk hatsarin da ka tsallake? Ana yi wa Ubangiji ƙarfi ne? Kawu Gide ne ya jero mishi tambayoyin yana mai tsare shi da idanuwa. Kan Mus'ab a sunkuye ya shiga bayani cikin ladabi don ya samu goyon baya. Abu ta katse shi ta hanyar faɗin, kai tafi can, Saddiƙa ba za ta sake bin ka ba, ka je can a yi ta yi maka tiyata ana maimaitawa kai kaɗai. Za ta zauna kusa da iyayenku ta samu natsuwa. Ta gaji da ganin fitina, ta gaji da fitinarka. Kai fitinannen mutum ne. A ce mutum bai san haƙuri ba. Ta soma kuka, kuka kuwa mai tsanani da ya yi dalilin da ta fita ta bar gidan ta tafi nata. Tsawon lokaci ɗakin shiru babu wanda ya sake cewa wani abu. Kawu Gide ya kawar da shirin ta hanyar yin magana a hankali kuma cikin natsuwa. Ina fata wannan maganar da ta yi na kana shirin komawa wani tiyatar ya zama ƙarya ta yi maka ba gaskiya ta faɗa ba. Shiru ya yi bai iya cewa komai ba, duk da ya san Kawu Giɗen shi yake sauraro. Gajiya da shirun kawun ya yi ya ci gaba da maganar da ya katse. Kar in sake ji ka tayar da maganar tiyata a gidanka, balle har a je ga sake yanka maka wani wuri a jikinka. Ya isa haka. Abu guda ɗayan da zai hana ni haramta maka komawa asibiti shi ne, neman magani halal ne, amma ban yarda ya kai ga yanka jiki ba. Mu ma a nan za mu iya iya namu, in mun ji mai magani na halal za mu karɓar muku, muna yi muku addu'a za mu ƙara.
Idan mun sadu da mutanen da alherinsu ya bayyana, za mu roƙe su su taimaka mana da addu'a. Mai bayarwar Ubangiji ne, shi kuma in ya yi nufin samun to kun ne kawai fayakunu, shi ke nan sai ka ga an samu. Ku dai ku dimanci istigfari, ku kuma haɗa da haƙuri. Ke Saddiƙa, ki je wurin uwarki ki yi mata sallama, ku je wajen Inna ku yi mata sallama, ku ba ta haƙuri, don ta tafi hankalinta a tashe. Ta ce mishi to Baba. Ta tashi ta fita ta bar shi yana ci gaba da yi wa Mus'ab nasiha kan muhimmancin haƙuri da miƙa wuya ga Ubangiji. Ya ce to kawu. Mus'ab ya shigo falon gwaggon shi cikin ladabi, ya koma kan shimfiɗa can gefe ya zauna cikin natsuwa, ƙafafuwan shi a harɗe ya shiga ba ta haƙuri. Ku yi haƙuri Inna, ba zan sake ba. Dama ni wai burina in dai ga Aisha ta haifar muku ɗa ne ko da guda ɗaya ne da zai rinƙa zuwa yana yi muku zarya a tsakar ɗakin nan ne, kuna ganin shi. To ga shi ta zo ta haɗa ni da ku, har Kawu Gide da su Abu duk sun mara mata baya, akan wai ba su yarda in sake zuwa tiyatar ba. Shi kenan, ni kuma ba zan haifar muku kowa ba kenan? Ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Hawayen da suka taru a gefen idon shi suka ɗiga. Gwaggo Habiba ta yi kamar bata gani ba saboda kawar da kanta da ta yi. Cikin natsuwa sai ta ce mishi, tashin hankalin da ke cikin tiyatar ya yi yawa, ka bar gidanka ya zauna lafiya, tunda ita matarka ba tayar maka da hankali take yi ba, kai ma sai ka yi haƙuri. Ai ana addu'a, ba kuma za a daina ba, al'amarin kuma duk na Ubangiji ne. Ya ce to Inna. Cikin zuciyar shi daɗi ya kama shi, godiya yake ta yi wa Ubangiji da ya nuna mishi daidaituwar al'amuran shi da iyayen shi, musamman ma mahaifiyar shi. Ke Saddiƙa, tashi mana, ba ki ji mijinki ya shigo ba ne? Ta ce ƙyale shi kawai Gwaggo, ya riga ya ɓata min rai, ba wani bin shi zan yi ba. Ta ce a'a a'a, ba na son rashin haƙuri, ina ce an riga an yi mishi faɗa, ya kuma ce ba zai sake ba. Mus'ab ya ɗan gyara a hankali ya ce, ni ma fa tana ɓata min rai Inna, ina dai yin shiru ne kawai, sabida ni ɗin babba ne kar a ce ba ni da haƙuri. Me take yi maka? Gwaggo Habiba ta buƙaci sani. Tana takura min ne Inna. Saddiƙa ta yi maza ta tashi ta zauna tana kallon shi. Ya ƙi kallon ta balle ya ga kallon da take yi mishi. A hankali cikin natsuwa ya ci gaba da yi wa innar shi bayani. Magana da baki ne kawai ba ta yi Inna, amma kullum ayyukanta na nuna matsuwarta ne kan son haihuwa. Kullum a cikin sayayyar kayan jarirai take, babu halin mu fita mu dawo ba ta sa ni na sayi kayan jarirai ba, wai sun ba ta sha'awa. Sannan ina yi mana ƙoƙarin jaririn mu samu ko da guda ɗaya ne, ta zo ta kawo ƙarata an hana ni. To ku gaya mata Inna ta fita hanyata da irin wannan sayayyar, kar kuma in sake dawowa gida in samu tana karkaɗe kayan, in na yi magana ta ce wai ƙura suka yi. Daga shi har Saddiƙan tausayinsu ne ya ƙara mamaye zuciyar Gwaggo Habiba, sai dai ba ta bari sun gane ba. Ta ce ke Saddiƙa, in kun je gida ki yi kyauta da kayan jariran nan da kika tara mishi a gida, ina dalilinsu? Kayan sha'awa yana ƙarewa ne? In haihuwar ta zo ke ce mai sayen riga? To ba na so. A hankali ta ce mata to Gwaggo. Ta sake kallon Mus'ab ta ce, ku dage a kan yin addu'a, in ka ga har ka samu dagewa kan roƙon Ubangiji kan wata buƙata taka, to ƙila ya yi nufin biya maka buƙata ne, don haka kar ku gaji da addu'a. In za ku kwanta kuma ku rinƙa karanta Suratul Maryam bayan addu'o'inku na kwanciya sau uku, in har da rabon to za mu sadu da biyan buƙata. Ya ce mata to Inna. Suka yi mata sallama suka nufi gidan Abu, daga can suka nufi gidansu, inda za su kwana, washegari su yi sammakon tafiya Ajaokuta. Shekaru 10 da auren su Mus'ab. Mus'ab yana zaune a falon shi yana rubuce-rubuce. Ya isa ya yi ƙiba ya yi jajir saboda wadataccen kwanciyar hankalin da ya samu shi da matar shi. A yanzu sun daina zancen haihuwa da damuwa kan al'amarinta, iyaka dai kullum a cikin addu'a suke, suna kuma ta shan magani na asibiti da na Hausa, saboda kullum iyayensu a cikin aiken magungunan suke, tun ma ba Gwaggo Habiba ba, inda duk aka ce mata ga mai magani za ta je ta karɓo, ta kuma aike musu. Saddiƙa ta shigo falon cikin kwalliya da ƙamshi mai daɗi, kana ganin ta za ka tabbatar ta dace da zama matar Mus'ab. Can gefe ta je ta zauna, tana cin kilishinta. A hankali ya ɗago ido ya ce, "Haba Aisha, wannan wane irin rowa ne? Kin yi min rowar ƙamshinki, to kilishin ma ba za ki yi min tayi ba?" Ta yi murmushi ta ce, "Kilishi ka yi ka ce bai maka daɗi ba." Ya ce, "To na ji, ke fa?" Ta taso daga inda take, ta zo gare shi, Ya ware hannayen shi duka biyu ta shiga cikinsu, ya mayar ya rufe. Tsawon lokaci suna wasanninsu, kafin ya gaji ya miƙe tsaye ɗauke da ita a hannun shi, ya nufi ɗakin kwanciyar shi, tare da faɗin, "Mu je daga ciki zan fi ganin fasalin kwalliyar taki." Gabanta ya faɗi, sai dai kuma ta yi maza ta shanye. Yana daga kwance yana kallon ta bayan ya kammala abin da zai yi. "Kina da matsala amma kin ƙi yarda a tsakanina, duk lokacin da na kusance ki sai na gane dauriya kawai kike yi, kina haƙuri da ni, amma na tambaye ki kin ce ba haka ba ne." Ta yi murmushi ta ce, "Me ka gani?" Ya harare ta bai tanka ba. Ya sake wani murmushin ta ce, "Ni ba ni da matsala." "To ai shi kenan tunda abin da kika ga ya fi yi miki kenan. To maganar tafiyar fa?" Cikin natsuwa ta ce mishi, "A'a, Yaya, ba bana son bin ka ba ne, amma ina so gwaggona ta zo ta yi min baƙunta. Shekaru 10 ne fa tun da ta aurar da ni amma ba ta taɓa sanin ɗakina ba, in ma kunya ne ya hana ta zuwa ɗakina, to yanzu kam ai na girma na isa a zo min baƙunta." Ya jawo ta jikin shi ya ƙanƙame ya ce, "To in sirikinta take kunya fa?" Ta ce, "I, ai shi ya sa nake so in yi amfani da lokacin tafiyar taka, sai ta zo mu sake a gidan, tunda ta san ba ka nan. In dai tafi kenan in bar ki." Ta ce, "I, ina maka fatan alheri." Kwana 2 bayan nan Gwaggo Habiba ta iso gidan don yi wa Saddiƙa baƙunta, kamar yadda ta nema a dalilin tafiyar Mus'ab ɗin zuwa ƙasar Bulgeriya kan wani aiki da aka tura shi, inda zai je ya yi watanni 3. Saddiƙa sai kaiwa da kawowa take yi tana tarairayar gwaggonta, wacce ta mayar tamkar wata jaririya, saboda tattali da kulawa. Ta sake kewaye ta da nau'o'in abin sha, bayan ta kwashe na cin, ta dawo ta zauna kusa da ita suna hira. "Iko sai Ubangiji, gaba ɗaya mijinki ya canza Saddiƙa, ɗan kwana biyun da na yi tare da ku a gidan nan kafin ya tafi, sai na ga gaba ɗaya ya zama kamar ba shi ba. Na ce hala shi ya sa ke ma kika sauya. Rabon da ki yi kyau irin wannan tun farkon zuwan ku gida." Saddiƙa ta yi murmushin jin daɗi yabon da aka yi wa mijinta ta ce, "Dan ma ba ni da lafiya Gwaggo." Da sauri Gwaggo ta tambaye ta cewar, "Ba ki da lafiya, mai ya same ki?" Ta ɗan yi shiru ta rasa ta inda za ta soma maganar. Gwaggo ta kalle ta ta ce, "Ni kuwa ai ba wacce za ki ɓoye wa al'amarinki ba ne, in dai ba kina nema ki canza ba ne." Da sauri ta ce, "A'a Gwaggo, ba haka ba ne, wani abu ne ya same ni babu halin Yaya ya taɓa ni, sai cikina ya ƙulle ya yi ta faman ciwo, in yi ta murƙususu ina wahala, sai da ƙyar zan samu ya sake ni, bayan na yi gumi na yi kashurɓan. Ko jiya da daddare Gwaggo ba rashin kunya zan yi miki ba, na yi haƙuri da shi ne kawai don na san wayewar garin yau ɗin nan tafiya zai yi." Jikin Gwaggo a sanyaye ta ce mata, "To amma ba ki gaya mishi ba?" A hankali cikin natsuwa ta ce mata, "Shi ma ya gane don ya gane ina fargabar ya taɓa ni, na dai ƙi yarda ne kawai sanda ya min maganar." "To me ya sa kika ƙi yarda Saddiƙa? Matsala irin wannan ai ba za ki yi shiru ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.